Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin, sanannu, sanannu.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
Na'am. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, yau za mu taɓa karatu dangane da halittar mala'ikun Allah da kuma mala'ika Azra'ilu. An rawaito daga ɗan Abbas, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ce Annabi tsira da aminci Allah ta ƙara tabbata a gare shi ce: Ilam, ka sani, an Allah ta'ala, lalle Allah ta'ala, kalakal mala'ikatul kiram, Allah ya halicci mala'iku mafi girma, arba'a, guda huɗu, su ne kamar haka: mala'ika Israfil alaihi salam, wa Mika'ilu alaihi salam, wa Jibrilu alaihi salam, wa Azra'ilu alaihi salam. Wayannan su ne mala'ikun guda huɗu. Sai Allah waje ala fi aidihim umurul khalaiqi, Allah ya sanya al'amuran halittu a gabansu, ya damƙa a hannunsu, wata dabirul alami kullahu, da kuma jujjuyawar ɗan alam dukkansu. Waje ala Jibril alaihi salam, Allah ya sanya mala'ika Jibrilu, aminci Allah ƙara tabbata a gare shi, shine sahibul wahayi wa risalat, shine mai kawo saƙo da kuma shine ɗan aiken Allah a dukkan inda Allah zai aiki. Mala'ika Jibrilu. Sai Allah ta'ala ya sanya mala'ika Mika'ilu alaihi salam, shi kuma sahibul ambar, mabuci ruwa ne, wal araziki, da kuma arziki. Wa Azra'il, mala'ika Azra'ilu kuma a sahibul qabr arwahi, shine ma'abuci ɗaukar karɓar rayuka. Wa Israfil alayhi salam sahibul qarni, shi kuma mala'ika Israfil alayhi salam shi kuma ma'abuci ƙaho ne. Shi aka umarta da riƙe ƙaho. Faƙala Ibn Abbas, ɗan Abbas ya ce, inna Israfil alaihi salam, lallai shi mala'ika Israfil, aminci Allah ƙara tabbata a gare shi, sa'ala Allah ta'ala, haƙiƙa ya roƙi Allah, an yi ɗi kowace saba'a samawati, ya ce Allah ya ba shi ƙarfin sammai bakwai, ba a ɗahu, sai Allah ya ba shi ƙarfin sammai bakwai. Wa kowace sabai a radina, sai ya ƙara ya roƙi Allah ya ba shi ƙarfin a ƙasai bakwai, tun daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ta bakwai, ba a ɗahu, sai Allah ya ba shi. Wa kowace riyahu, sai ya roƙi Allah ya ba shi ƙarfin iska dukkanta, fa ɗahu, sai Allah ya bashi. Wa quwwatul jibal, sai ya roƙi Allah ya bashi ƙarfin duwatsu gaba ɗaya, fa ɗahu, sai Allah ya bashi. Wa quwwatul sakalaini, sai ya roƙi Allah ya bashi ƙarfin aljanu da mutane, fa ɗahu, sai Allah ya bashi. Wa quwwatul sibai, sai ya roƙi Allah ya bashi ƙarfin namun jeji, fa ɗahu, sai Allah ya bashi. Wa min tahti qadamaihi ila ra'sihi, daga ƙarƙashin tafin diga-digin ƙafarsa har zuwa kansa, shu'urun, na'am, shu'urun, akwai gashi, akwai gashi, a gashi ne ya lulluɓe tun daga Diga diginsa hakan shi, jikin shi gaba ɗaya gashi ne. Sannan kuma wa abawahu wa arsana magaɗatan bil hujubi. Bakinsa da harshensa a lulluɓe yake da wasu hijabai. Yusabbihu lillahi ta'ala, yana yin tasbihi ga Allah, bi kulli lisanin bi alfi lugatin, wato harsunan da suke bakin shi gaba ɗaya yana yi wa Allah tasbihi da kowanne harshe, bi alfi lugatin, da yare 1000. Wa yakhluqu Allahu ta'ala min nafsi alfa alfi malakun. A kowace rana Allah ta'ala yana halittar mala'ika miliyan daga jikin mala'ika Israfilu. Yusabbihuna lillahi, suna yin tasbihi ga Allah ila yawmil qiyamah, da haka za a ci gaba da har ranar tashin alkiyama. Wa hum muqarribuna inda Allah ta'ala, su ne muqarribuna, makusanta a wajen Allah. Wa hamalatul arshi, kuma su ne hamalatul arshi, wal kiramun katibin, da kuma kiramun katibin. Wa hum ala surati Israfil, kuma su wannan mala'ikan da ake halitta daga jikin shi suna zuwa ne akan siffar mala'ika Israfil ɗin, kalar shi komai kala ɗaya. Wa yanzuru Israfilu kulli yawmin wa lailatin salasa maratin ila jahannama. Mala'ika Israfil yana kallo zuwa wutar jahannama a cikin kowanne yini da dare sau uku kacal. Wa yatadarra'u, yana mai kaskantar da kanshi ga Allah. Fa yabki, yana mai yin kuka, wa yazubu, yana narkewa, wa yasiru kautir laƙaus, yana zamowa kamar tsabar gatari. Wa yabki buka'an shadidan, yana yin kuka, kuka mai tsanani saboda tsoron Allah. Walaula anna Allah ta'ala yamna'u dumu'a buka'ihi, ba dan Allah ta'ala ya hana fitar hawayen kukansa ba, lamtala'atil ardi bidumu'iha, da wallahi da ƙasan nan ta cika da ruwa hawayensa, fasarat, kuma da ta zama kaɗufana, kamar ruwan ɗufana Nuhu alaihi salam, wanda aka yi wa mutanen annabi Nuhu. Wa min azmihi annahu law sabbat jami'i miyahul bihar, saboda girmansa, lalle cewa shi da za a zuba jami'i miyahil bihar, dukkan kogunan da ke duniya a haɗa ruwan waje ɗaya, wal anhar, da ƙoramu, a zuba su ala ra'asi, a kan kansa, ma waqa'a minhu qadaratan wahidatan ala al-ardi, to da ɗigo ruwa ɗaya bai faɗo ƙasa ba, da duk kanshi, gashin kanshi ya shanye wannan ruwan, ya tsaya a kan kanshi saboda girmansa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan girman mala'ika Israfil ne. Wa amma Mika'ilu alaihi salam, amma kuma shi mala'ika Mika'ilu, aminci Allah ƙara tabbata a gare shi, fa khalaqa wallahu ta'ala ba'da Israfil alaihi salam bi 500 am. Allah ya halicci mala'ika Mika'il bayan ya halicci mala'ika Israfil da shekara 500. Wa min ra'asi, daga kansa, ila qadamaihi, zuwa a diga-diginsa, shu'urun, gashi ne gaba ɗaya a jikinsa, min za'afaran, gashin na za'afaran ne, wa ajnihatuhu, fuka-fikinsa, min zabardaji, na zabardaji ne, akhdar, kuma kore. Wa ala kulli sha'aratin, akan kowanne gashi, alfa alfi wajahin, akwai fuska guda miliyan 1. Wa fi kulli wajahin, a jikin kowace fuska, alfa ainin, akwai ido 1000. Wa yabqa bi kulli ainin rahmatul Lil muznibina, yana yin kuka da dukkan ido ɗaya domin wannan kukan ya zama rahama ga masu aikata zunubi, minal mu'minina, daga cikin mu'minai al'ummar annabi. Wa bi kulli wajhin, a cikin kowace fuska, alfa alfi fammin, akwai baki guda miliyan 1. Wa fi kulli fammin, a cikin kowanne baki, alfa alfi lisanin, akwai harshe 1000. Kulli lisanin, kowanne harshe, yanɗaku, yana yin magana, da alfa alfi ligatin, da yare 1000, yare miliyan 1. Wa kulli lisanin, kowanne harshe kuma, yastaghfirullah ta'ala lil mu'minina, yana neman gafara ga muminai a wajen Allah, wal muznibina, da masu aikata aikin zunubi. Wa yaqdaru min kulli ainin 70,000 qadaratin, ɗigo guda 70,000 suna ɗigowa daga jikinsa. Fa yakhluqu Allah ta'ala, Allah ta'ala yana halitta, min kulli qatratin, da dukkan ɗigo ɗaya, malakan wahidan, Allah na halitta mala'ika guda ɗaya, ala suratul Mika'il alaihi salam, a cikin surar mala'ika Mika'il alaihi salam. A kowace rana wannan ɗigon sai ya sauka, kuma sannan sai an halicci wannan mala'iku. A yasbihuna Allah ta'ala, suna yi wa Allah tasbihi su wannan mala'ikun, ila yawmil qiyamah, tun daga wannan lokacin har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wa asma'uhum, sunayensu, karrabiyun, sune karrabiyun. Wa hum a'awanul Mika'il, sune suke taimakon mala'ika Mika'il alayhi salam, muwakkaluna alal madari, sune yake wakiltawa akan ruwa, ruwan sama idan za a yi. Su ne suke yake wakiltawa a wajen walƙiya, ci da raba ruwa, iska, wa banati, da kuma tsiro. Akwai hadisi annabi da ya zo cewa ba wani ɗigo da za a aiko wanda zai faɗo a jikin wata shuka har sai an aiko wannan ɗigon ruwan tare da mala'ika a jikin shi, saboda kan ruwan ya saba daga inda zai sauka. Ba wani ɗigon ruwan da zai sauko har sai tare da mala'ika za a haɗo shi su sauko tare. To su ne wannan mala'ikun wanda ake halitta a kullum daga ɗigon da yake ɗigowa jikin mala'ika a Israfilu guda 70,000 ake halittar mala'ika da su. To su ne wa'annan mala'ikun masu taimakon mala'ika Mika'il a cikin aikinsa. Wa razik, kuma su ne suke aka wakilta a cikin arzikan ‘yan adam, a cikin arzikin kowanne ɗan adam. Wasimar, da kuma ‘ya'yan itace, su ne aka wakilta a wajen kula da su da tsare su. Fama min shay'in fil bihari, ba wani abu a cikin kogi, wal asmari, da ‘ya'yan itace, alal ashjari, akan bishiyoyi, wal nibati, wan nibatati, da kuma tsiro, alal ardi, wanda zai tsara akan ƙasa, illa wa alaihi malakun, har sai ya kasance a kansa akwai mala'ika, muwakkilun, wanda aka wakilta a kansa. Yawwa. Wa amma Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu, aminci Allah ƙara tabbata a gare shi, fa khalaqahu Allah ta'ala, Allah ya halicce shi ne ba da Mika'ila alaihi salam, bayan halittar mala'ika Mika'ila alaihi salam da shekara 500. Walahu 1600 janahun, yana da fuka-fuki 6,600. Wa min ra'asi ila qadamai shu'urun min za'faran, daga diga da yinsa zuwa kansa akwai gashi na za'faran. Wa shamsu baina ainihi, da kuma wasu abubuwa masu kamar misalin rana a gaban goshin shi. Wa ala kulli sha'aratin misal al-qamari, a jikin kowanne gashin shi akwai wani abu misalin wata, girman sa ɗaya da wata, komai ɗaya da iri ɗaya kamar wata.
Wal kawakibu, da taurari. Wa kulle yawmin, kowanne yini, ya da kula fi baharin nuri, yana shiga na yin nutso a cikin kogin haske, 370 marra.
Tarihin, tarihin sanannu, sanannu, tarihin, tarihin sanannu, sanannu.